Tawaga da ka gani mai albarka, tawaga ce wacce suka taho don zuwa mu taya babanmu murna wannan kujera da mai girma gwamna ya bamu, don muna ganin mu aka yi wa, musamman dama Kano ta Kudu muna da ƙarancin kujeru. Kusan farkon ma gwamnatin an ta haƙuri a ce an kawo ta Kano ta Kudu sakataren gwamnati. Allah da ikonsa bai ƙaddara ba, amma duk abin da Allah ya rubuta shi a Baitul Ma'amuri a littafinsa yana nan tafe. Sai kuma Allah ya rabauce mu da kai, wanda tarihi ya nuna cewar mutum ne kai jajirtaccen mutum, kuma mutum ne wanda ya taso mai gwagwarmaya da kuma riƙon amana da hidimtawa al'umma, wanda da na bibiyi tarihinka sai da na yi ƙwalla saboda jin daɗi yadda tun da ka taso, tun kana matashi, akan faɗi tashi kake na ganin tabbatar da adalci akan aikinka, musamman na gwamnati da kake yi na permanent secretary a wannan ministry da kuma sauran duka ma'aikatu. Ba na mantawa akwai ɗan majalisar mu na ƙaramar hukumar Tudun Wada, Honorable Abdu Ilyasu Riyasa, da muka je muna zaune da shi muna shira, da ya fara bani tarihinka na yadda ka yi gwagwarmaya, kuma duk wani abu da aka same ka akan gaskiya kake, ko ba wani ofis da ka zauna wanda aka taɓa samu wata almundahana ko wani ujuru. Duk inda ka zauna Alasan barka ake yi, ana kuka ana hawaye ake rabuwa, ba dan ana so a rabu ba. Da wannan muke ƙara godewa mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf da ya zaƙulo mana kai, ya fitowa da al'ummar jihar Kano kai su ƙara sanin ka, domin fanni biyu yanzu ka shigo, ga fanni na siyasa, ga fanni na aikin gwamnati. Muna fatan inda ka gama lafiya akan aikin gwamnati, Allah ya sa a wannan gwamnati ma ta Alhaji Abba Kabir Yusuf kai aikin ka lafiya, ka gama shi lafiya. Allah kuma isa matsayi sai abin da i gaba, sai abin da i gaba, sai abin da i gaba, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alfarman wannan wata na Ramadan. Kuma babu shakka da wannan nake ƙara jan hankalinmu, mu shugabannin matasa, da ni kaina a matsayina na deputy youth leader na jihar Kano, da Allah ya ɗora min alhakinku na local government 44 da mazaɓu 484, da ku kanku da wanda suke da mazaɓa 10 Allah ya ɗora musu alhakin youth leader da mataimakinsa mutum biyu a kowace mazaɓa a faɗin wannan jiha, da kuma mataimakinku na local government. Ina so mu yi koyi da wannan uba namu na gari, mu sani da cewar duk irin shugabancin da Allah ya baka sai ya tambaye ka ranar gobe alƙiyama. Ka yi ƙoƙari ka kwatanta gaskiya, ka kuma riƙe amana. Amana tana da wahala, yayin da kake riƙe ta kake kamanta ta, za ka haɗu da challenging na abokan ayyukanka. In a ministry kake aiki, za ka haɗu da ƙalubale da sauran abokan aikin da su ba wannan abun suke so wajen hidimta al'umma. Amma idan ka yi haƙuri ka jure, maimakon mataki i baya sai dai ka ga yayi gaba. To muna so mu zama mun yi koyi da Honorable Faruk Ibrahim, sakataren gwamnatin jihar Kano gaba ɗaya, mu yi koyi da shi, mu zama masu gaskiya da riƙon amana kamar inda gwamnan mu ike, Alhaji Abba Kabir Yusuf, yake mai tausayi. A duk yayin da ije guri ko ije ƙaramin yaro, za ka ga yana ƙoƙarin jawo shi a jika, ba ruwan shi da cewa ɗan mai kuɗi ne ko ɗan talaka, kowa nashi ne. To mu ƙara gode wa Allah a faɗin wannan jiha tamu Ya albarkace mu da waɗannan kujeru guda biyu da shi mai girma gwamna da kuma sake ɗauko mana mai halayya irin tashi, SSG na wannan jiha. Muna so mu ma mu yi koyi da su, mu kwatanta riƙon amana da riƙon gaskiya. Wannan ba zai sa mu yi baya ba, kullum sai dai gaba. Da haka nake kallon a irin riƙon da shugaban jam'iyya i mana na wannan jiha, Dr. Hafiz Suleiman Dungurawa, ya tabbatar mana da cewar duk inda muke shugabanci mu zama masu amana. Da wannan na yi abin da cewar ya kamata in zagaya local government 44. Na fara da yankina na Kano ta Kudu, na zauna da youth leader na mazaɓu da na local government, wanda ku shaida ne. Kano ta Kudu nan na zaga ta tsaf, kowanne sai da na samu contact ɗinsu, lambobin wayarsu, muka zauna muka ji matsaloli, muka ji abubuwan alkhairin da mai girma gwamna yake, da saƙon godiya da saƙon taya murna. In mun ce matsala, sai su ce babu matsala. Mai girma gwamna ya yi komai kuma ina kan komai, wanda kowanne mun zauna da ƙungiyoyi. Wannan abu ya ba da sha'awa. Da haka a gurguje taƙaitawa za mu ya sa muka zo don mu taya ka murna, kuma muna so ka zama uba a gare mu a matsayin ma jiha gaba ɗaya, ba iya Kano ta Kudu ba, tunda ni deputy youth leader ne na jihar Kano. In hali ya yi da ni da shugabana, za mu sake zuwa a ba mu lokaci da youth leader na local government 44. Wannan 'yar gida muka zo mu yi, mu fara zuwa mu yi murna, mu yi kuma godiya ga mai girma gwamna. Kusan a iya nan zan taƙaita. Ina ganin inda wasu wanda za su ɗan ce wani abu a taƙaice, sai su ce, sai a miƙa lasifika bakin mai gayya mai aiki. Amma dai ni wannan rana ce ta farin ciki wacce ba ta taɓa gushewa a zuciyata ba, ta inda ka karrama ni da tambayar ka cewa zan da muka yi meeting da mai girma gwamna, na ce ina so mai zama da kai da youth leader na local government shahi da cewa kai ku zo ba koyaushe. Ba ƙaramin karamci ba ne, ku tafa masa. Ya nuna shi aiki izo, kuma aikin al'ummar jihar Kano. Ya kuma nuna ba shi da wani lokaci da ya wuce na al'ummar jihar Kano. Kuma ya nuna cewa fa shi zuwa iya taimaki mai girma gwamna, ba zuwa iya taimaki kansa ba. Kuma abin da ake so kenan ga shugaba. To ƙwarai mun gode. Na ce ya gaya mana lokaci, i ba mu Talata kuma ƙarfe 11. Muna mai ba da haƙuri duk da ba mu zo ba da 11 da 'yan minti 15. A Excellency, a ranka daɗe, a mana afuwa, yanayi ne na mutum suna nesa, wasu ma har yanzu ba su ƙaraso ba saboda nisa. Akwai na Doguwa bai ƙaraso ba, akwai na Rogo bai zo ba, akwai na Rogo, duk suna hanya kuma.
Da manya-manyan 'yan jam'iyya na matakin jiha da na ƙananan hukumomi, ne muku barka da zuwa. Na kuma gode ƙwarai da gaske da wannan ziyara da kuka yi. Ko ba komai na ga wayanda na ɗan sassani. Ban gane shi ba shi ma sai yanzu da ya yi wannan bayanin sannan na gane shi. Amma Malam Auwalu shi dama muna tare da shi. Wani abu abin zan yi magana abu guda huɗu. Sai kuma abin da sakatare ne ko? Sakatare ya roƙa, shi ma zan yi bayani a kai. Na farko godiya ce na yi. Na biyu labari zan baku na Auwalu. Kamar sati 3 ko 4 kafin wannan appointment ɗin mun yi hira da shi. Ina zaune a ƙofar gona ta ina hutawa, sai gashi ya zo muka yi ta hira. Lillahi wa rasulihi, wannan abun ban taɓa kawo shi a raina ba. Na kuma gaya masa a lokacin. A lokacin. Na gaya masa, yana ta kawo abubuwa abubuwa. Na ce to ni ka ga ba gwamnati nake ba. Kuma ba na jin zan shiga gwamnati. Amma na yi maka alƙawari duk ran da na ga mai girma gwamna zan gaya masa. Haka muka yi da kai? Wallahi ban san zan zo nan wajen ba. Wata, ina jin wata guda kafin abin ya faru. Mun daɗe da shi a ƙofar. Ina zaune ana min ɗan aikin gona, ya zo, ya hango ni ya zo. Muka yi magana. Ce to haka Allah yake yake ikonsa. Ba abin da za mu yi, wanda duk ya samu kansa ta irin wannan hanya, ba abin da zai yi illa ya yi abin da yake na gaskiya, abin da yake na daidai, a taimaka mai girma gwamna da gwamnatinsa a fita kunyar jama'a. Wannan dole ne. Abu na biyu, na uku kenan, shine Gaya ya ce ni nasa ne. Amma abin da bai sani ba shine bayan Gaya ni ɗan Bunkure ne. Bayan ni ɗan Bunkure ne, ni ɗan Rano ne.
Wannan musamman ka samu ko a Tudun Wada.
Eh?
Eh, ran Tudun Wada wata.
Bayan Rano ni ɗan Tudun Wada ne.
Shi ke.
Eh? Ɗan Wudil ne. Eh?
Haba mana.
Kai sai in gaya maka ina kake a Wudil. Eh? Ka san Shehu? Shehu likita, Shehu Nas.
Kyakkyawan sani.
Gidan wa yake?
Wanne?
Shehu na gidan Ɗan Daudu.
Ka ce a gidan wa yake?
A, ai tambaya ne. Ka san Professor Abdu Ahmed?
Abdullahi mai gidana ne.
Mai gidanka ne?
Wallahi.
To in ka je ka ce masa waye sakataren gwamnati. Bari in ba ku labarai da ku sani ba. A Wudil na tashi. Na girma a Rano. Kabarin mahaifiyata yana nan a Rano.
Allahu Akbar. Allah ya ji kanta. Da mata rahama.
To ka gani ɗan Kano ta Kudu ne.
Gaskiya.
Cikakke ko ta ina ka zaga. Wudil duk abokaina suna nan a Wudil. Suna nan a Garko. Sarkin Gaya, in ka je mai martaba sai ka tambaye shi. Eh? Sai ka ji ya muke da shi, ya muke da Gaya. To Kano ta Kudun gaba ɗaya ni tawa ce.
Alhamdulillah.
To wannan kenan. Abu na huɗu da nake son gaya muku shine duk abin da yake akwai za mu yi wanda za a kyautata wa jama'a, wanda za a taimaka wa wannan gwamnati ta yi nasara, ta fita kunyar al'ummar jihar Kano, za mu yi shi.
Saka da alheri.
Ƙofa a buɗe take duk sanda kuke da shawarwari, nan a buɗe take.
Alhamdulillah. Mun gode.
Eh, ƙofa a buɗe take ko shi kuka samu.
To, alhamdulillah.
Eh, ƙofa a buɗe take.
Ka zame mana uba.
Eh, za mu saurare ku. Batun da kai na promotion da sakatare, ai ina ganin wannan an wuce wajen. Domin shugaban ma'aikata ya ɗauki wannan da muhimmanci. Ina jin in akwai waɗanda suka rage na baya, ba shakka mun tarar da promotion na shekara 8 ma ba a sa wa mutane ba, ba a saka ba. Amma ana ta ƙoƙari, ana ta ƙoƙari, ana ta sawa, ana ta sawa, ana ta sawa, ana biyan ma'aikata. Ba za a rasa 'yan kaɗan da za a ce har yanzu ba a yi ba, amma dai ana yi. Dan na san har zuwa na 20 shekarar da ta gabata ina jin an gama da su, an sa musu. An shigo wannan shekarar ma January an fara. Na san ba za a rasa ɗaiɗaiku wanda ba a saka musu ba. Shawarar da za mu bayar shine duk wanda yake da irin wannan, aka ji irin wannan, a ɗauka a je a samu shugaban kwamitin na albashi ko na jiha ko na ƙananan hukumomi. In aka je aka same su, na tabbata za su saurara, za su karɓa, kuma za a sa wa mutane, ma'aikata, a fitar musu da haƙƙinsu. Abu na ƙarshe da kai magana shine a riƙa duba 'yan jam'iyya musamman can ƙasa. Wannan magana ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma na tabbatar muku, idan Allah ya sa na iya ganin mai girma gwamna yau ɗin nan, Wannan zan masa magana, wannan zan kai wannan kuka naku. In ban iya ganinsa ba a yau, tabbas zan gan shi gobe dan akwai taro. A wajen taron nan zan shaida masa. Kuma in Allah ya yarda za a ga, duk da na san cewa ana yi. Eh, dambu ne in yayi yawa baya jin mai. To amma dai daidai ne a sake tunasarwa ɗin, a sake miƙa ƙoƙon bara ɗin. Kuma na yi muku alƙawari zan yi muku wannan insha Allah. A ƙarshe ina godiya mai yawa da kuka baro wajejenku da nisa ana cikin wannan yanayi na rashin kuɗi, ga azumi, kuka taho mu zo mu yi wannan, mu sadu kuma mu yi addu'a. Na gode ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alheri kuma Allah ya bar zumunci.
Girma SSG, alhamdulillah mun gamu da shugaba na matasa jajirtacce. Kullum aikinsa ya za a gina wannan tafiya, ya za a taimaki jam'iyyar NNPP da Kwankwasiyya. Wannan ƙuduri nasa isa ya kashe ayyukansa, ya ajiye su da harkokin business ɗinsa, yake kashe kuɗaɗensa, yake bi local government by local government, yake ganawa da mu shugabannin matasa na ƙananan hukumomi da na mazaɓu. Local government 16 nan ba inda bai je ba. Kuma zai je a taro a hedikwatar ƙaramar hukuma da local government chairman, local government secretary da youth leader, shugabancin jam'iyya na matakin local government da mazaɓa. A zauna a motsa tafiya saboda kishinsa da wannan tafiya. Alhamdulillah, gaskiya muna gode masa da wannan jajircewa tashi. Mai girma sakataren gwamnati, ni zan iya ba da shaida a kansa, ba don komai saboda jajircewarsa wajen iya aiki da riƙon amana tun daga lokacin da yake staff har ya kai matsayin permanent secretary. A baya-bayan nan mai girma gwamnan jihar Kano ya kafa kwamiti na wanda na biodata capture na screening da aka yi 'yan watanni baya da suka wuce, wanda mai girma SSG shi ne yake jagorantar wannan kwamiti. Ni ina ɗaya daga cikin mutumin da aka yi min wani abu wanda ba zan taɓa manta da shi a rayuwa ba. Lokacin ni ma'aikaci ne, ina aiki a Hospital Management Board. Lokacin da aka zo screening bana nan, na ɗan je kudu neman wani ɗan kuɗi haka. So bana nan, ban je screening, ban je an yi screening a zone ɗina ba. Amma takardu na ɗebo kawai a file, na zo na same ka a Ministry of Finance. Office ɗin da kake a zaune, ina zuwa minti 1, wallahi minti 2 yawa. Ya yi min da kansa yi min screening. Form ɗina na biodata sign ɗin. Form ɗina na biodata sign ɗin sai. Kuma a lokacin ya duba file ɗina gida, kake tambaya ta ina nake, na ce maka ga inda nake aiki. Sai kake complain da 'yan ministry, a 'yan board ba sa iya haɗa file cikakke ya zama complete kaza kaza kaza. Sai da haka ka ja mun kunne, wannan abin da kai mun gaskiya ba zan taɓa manta da shi ba. Wajen da na ga ranar da aka ce ai appointment ɗinka a matsayin SSG, wallahi sai da ni sujadu shukuri. Saboda na tabbatar da cewa gwamna ya yi zaɓe na gaskiya, ya kawo wanda zai taimaki al'ummar jihar Kano. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, muna maka addu'a da fatan alkhairi. Allah ya daɗa ɗaukaka ka, ya sa wannan kujera da aka zo, Allah ya sa a yi abin da ya kamata, a yi gama, a yi lafiya, a gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.